Cibiyar Kashful Alil muna ba da magunguna akan kowace irin cuta kuma a warke da izinin Allah. Matsalolin sanyi na STDs, gonorrhea, infection ko syphilis, har ma da genital herpes. Masu fama da matsalar rashin haihuwa ko ciwon hanta, matsalar istimna'i of masturbation, ciwon koda, matsalar jinnu, iska, sihiri ko sammu, duk muna ba da magani. Rikicewan al'ada, jin zafi yayin al'ada ko kuma rashin zuwansa, matsalar basir mai tsiro ma'ana hemorrhoid, ciwon asma, hawan jini hypertension, ciwon siga diabetic. To da izinin Allah cibiyar mu ta Kashful Alil tana aiki ne ƙarƙashin ma anzalallahu da'an illa anzala ma'ahu dawa. Babu wata cuta da Allah ya saukar face sai da ya haɗa mata da magani. Cibiyar Kashful Alil cibiya ce da take bincike daga cikin manyan littattafai irin su At-Tibbun Nabawi na Ibn al-Qayyim da Al-Attar wa Kunuz Tibbi Sha'bi da Ar-Rahmatu fi Tibbi wal Hikma. Ana samun magungunan Kashful Alil a duk inda kuke a faɗin duniya. Cibiyar Kashful Alil muna ba da magunguna akan kowace irin larura kuma a warke da izinin Allah. Mun samu shaida daga sassa daban-daban wajen samun nasara da magungunanmu. Muna da rassa a ƙasashe da dama. A ƙasar Saudiyya muna cikin garin Makka. A ƙasar Libya muna cikin Misurata. A jihar Zamfara muna Gusau daidai Labin Labin. A jihar Neja muna cikin Minna Dutsen Kura. A jihar Yobe muna cikin Damaturu Gujiba Road. Muna da branch a garin Abuja da Lagos, jihar Kaduna, Gombe da kuma Bauchi, Katsina da Sokoto. Sannan a garin Maiduguri ana iya samun mu a koda yaushe. A ƙasar Nijar muna cikin garin Maradi da kuma birnin Yamai.
In kika ci kifin nan sai na miki mugun duka.
Ya za a yi budurwa ta jangala wadda nake ji kwal da ita kadai a ƙauye nan ka ce za ka make ta da ice?
To wace ta zo ta satan min kifi?
Ke da na sa miki data, kika ce ba za ki fita ko ina ba, to me ya fito da ke?
Ba datar da ka sa min ce ba, ba ta da kyau tun kafin in kunna ta ƙare. Ni da gaskiya in kana so na ka sa min data mai inganci.
To ni ko a ina zan samu data mai inganci a garin nan?
Haza Abu Data shine amsarka.
Haza Abu Data?
Kwarai kuwa. Idan kuna buƙatar wannan application ɗin, za ku shiga Play Store ko App Store domin ku downloading ɗin wannan application ɗin domin samun data mai inganci da rahusa.
Kwarai kuwa, na samo shi. Haka zalika naga za ka iya siyan kati na kowane irin network.
Haka zalika kai tsaye za ka iya biyan kuɗin wutar lantarki a cikin manhajar Haza Abu Data.
Bugu da ƙari kuma, na ga za ka iya maimaita biyan kuɗin GoTV da DSTV har ma da StarTime duk a manhajar Haza Abu Data.
Ai kuwa na ga za ka iya biyan kuɗin jarabawa a ciki kamar WAEC da NECO.
Haka zalika na ga za ka iya printing katin waya na kowane irin network.
Ga wata garaɓasa da na gani ga duk wanda ya kawo kwastoma. Yana da kaso 5 daga cikin abin da kwastoma ya fara sawa. A lallai data ce mai inganci. A to bari in fara sawa DJ ta. Muga?
Gaskiya wannan data tana da kyau. Har saƙonni sun fara shigowa.
Alhamdulillah.
Haza Abu Data shine zaɓin ku.
Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar lambar waya kamar haka.
Salamu alaikum.
Mutum nawa ne suka yi arziki da TikTok ɗin?
To. Salamu alaikum. Zo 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 zo. Zo zo nan. Shiga ciki ki faɗa Bala ina nan a ciki. Ki ce ana sallama da shi. Kar ki ce masa 'yan sanda ne. Kin ji ko? Kar ki fara faɗa. Ki ce ana sallama da shi.
Wai ka je ana neman ka.
Suke neman wa? Mutanenmu ne, 'yan ɗaukaka ta zo. Ha an fara zuwa gida nema na. Ƙara shafa kaina.
Ko kai mun karo.
Albarka. A'a, albarka ki nake nema.
Ka mun dai karo.
Kuma me yake so in siyo miki?
Da rago ka zama.
Me yake so in siyo miki?
Kayan kwalama.
Zan samo miki.
Tunda ina ba na so.
Zan siyo miki.
Ka sake.
Zan kawo miki kazar ɗan gwashalo.
Ba na ci.
Ma'adalli ɗan garwa ya ce na na sa haka mai ƙauna bai san atinamar aiki ba ma. Mene muku? Baba! Wayo na yi bakin gamo, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yalla kai, mene ne? In je ina? Wallahi zuwa gurin ku ba daɗi, mutum ko da gaskiya wallahi tallahi ya shiga hannunku wallahi sai kun makakare kakare.
Kai kai, da ganin 'yan sanda ta ɓaci yau, mutumin ya haƙi ruwa ko me ta tashi ko. To kaga, bari ni ma na nutsu in ɗauka, saboda ni ma na yi trending. Daga an ware da shi dama na buɗe sabon account, sai in saka akan TikTok ina ni ma na fara trending. Za ga yadda ake bala'i ba ka kore ni ba.
Inna lillahi wa inna, baba, yau ga tanan ta zo, ki cece ni, ki raba min asiri. Wallahi mutum ko da gaskiyarsa ya shiga cikin hannun wayannan bayan Allah sai dai Allah ya fitar da shi. Ko a cikin ku akwai nagari, akwai Wayannan nagari ne.
Kamar shiru ko koya. Haka shi ya fi maka. Allah kenan da baya bacci. Ai na ja maka kunne, nayi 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 ka bari ka ki ko? To kaɗan ka gani.
Iye.
Idan kuka tafi da shi ba na son ya dawo.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ni zaki wa haka?
Nayi.
Ni zaki wa haka?
Nayi ko da abin da zaka yi kaga irin ta ko?
Ki ci min mutunci a gaban su. Ki ba da ni.
To da abin da zaka yi?
Kina neman gamawa lafiya kuwa? Kina neman albarka ta?
Kun ji ko? Kun ji da kunnen ku?
Ku yi haƙuri don Allah ke. Yalla bai.
Albarkarka?
Eh.
Ni zan nema? Ni ban haifa agwagwa bace ba, ban haifi ɗan da zan bi shi ba sai dai ya bi bayana.
To wallahi ko zan bi ki sai na ba Allah. Yalla bai. Dan Allah ya taimaki dangin matarka. Kina mahaifiya ta ki mun haka. Kar ƙara kula wallahi Ka ki ƙara shiga harkata.
da kai da kar ya dawo mun nan. Kai ya dawo mun.
Dan iyayen ku ina za ku kai?
TikTok. TikTok, N TikTok, N TikTok, N TikTok, TikTok, N TikTok, N TikTok, N TikTok. La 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 la, ban kiri kaina da malam ba, ban ce da TikTok haramun ba, ban ce a daina TikTok ba, abin da ake ne bai dace ba, abin haushi shine wai ba ma 'yan mata ba, matar aure za ka samu a gida tana TikTok. TikTok, N TikTok, N TikTok, N TikTok.
Allah raba mu da aikin nadama, zillewa dukkan husuma. Alkhairi mu shuka wa kanmu, mu girbe shi ko ba mu raye. Yan TikTok, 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 yan TikTok.
Hello baby. Ina magana da ke ta katse. Abin da nake ce miki, idan kika yi min wannan abin a rayuwa, kin gama min komai. Kuma wallahi ba zan manta da ke ba. Na yi miki alkawarin cewa zan aure ki. Zan baki kulawa ta musamman fiye da kaina.
Yawwa, thank you, baby. So da haka sai ki ɗauko ATM ɗin da pin ɗin, pin number ɗin if possible. Oh, wow, that's good. Alright, to haka za a yi. Na gode sosai. I promise you I'll never fail you. I promise you from the bottom of my heart, without you there's no me. I love you. I love you, baby. Na gode. Kai mugu! Kai Jamilu Shuta! Baka da kyau. Billy, Billy, Billy Jean.
Ahmad, yanzu ne zan tabbatar maka da irin san da nake maka. Domin zan mallaka maka abin da bai zama mallakin ka ba.
Amma ni ban so a ce daga haɗuwar mu yau face to face a ce kin gamsar da ni ta hanyar mallaka min kanki ba.
Ahmad, kulawa na rasa a rayuwata kuma ita nake so ka bani. Shi yasa nake so in tabbatar maka da irin san da nake maka. Kuma sannan ina son ka min alƙawarin za ka bani kulawan da na rasa a wurin mijina.
A kaga Mubarak, Mubarak, a da Allah kar ka shiga. Saboda kaga yanzu ranka a bace yake. Kar ka je ka ɗauki wani hukuncin da ba shine ba, tunda mun kira 'yan sanda kuma suna hanya. To ni ina ga mu haƙura sai sun zo mu ga matakin da za su ɗauka.
To shikenan. Kaddara matarka ce aka ce an zo an same ta da wani ƙato a cikin gidanka da matarka, ya zaka ji?
Kai, na san ba daɗi kuma na san yadda kake ji a halin yanzu, amma ka yi haƙuri. Shawarar da zan baka shine ka lazamci hasbunallahu wa ni'mal wakil kafa 10, ka ɗan samu sa'ada a cikin zuciyarka. In yaso tunda mun kira 'yan sandan nan kuma sun ce suna hanya, sai mu jira su su zo mu ga me za su aiwatar a kai.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Yan TikTok, kar da ka ɓoye asalinka, kar ka ɓoye danginka, kar ka ɓoye
Yeah. This is credit card.
Kar ki ɓoye 'yan uwanki, kar ki ɓoye kanki,
Wow. Baby, me pin ɗin?
1997.
1997? Wannan shekaran haihuwar waye?
Shekaran haihuwata ne.
Sure? Kai! Gaskiya daddy yana bala'in sanki. Yanzu shekarun haihuwarki ne ma pin ɗin shi?
Amma baby, kar ka ɗauka da yawa yanda zai gane ya kasa yin shiru.
Trust me, you are safe. Ba za a ɗiba da yawa ba. Kin ji ko?
Baby, to ni zan tafi.
Haba baby, tun yanzu? Ke fa kin sani. Duk sanda na haɗu da ke, yanayina yana canjawa.
Ba na son a gana daɗe ne a gida.
Babu daɗewa. Just 10 minutes za ki bani.
Me kuma za ka yi da 10 minutes?
As usual mana ko?
Kai baby, ban da yau, ka bari sai mun sake haɗuwa mana.
Za ki soma ko? Kina so ki maimaita abin da ya kai nan ko?
To sarkin fushi, mu je.
Allah raba mu da aikin nadama, mu zillewa dukkan husuma. Alkhairi mu shuka wa kanmu, mu girbe shi ko ba mu raye.
Na miki alƙawari zan baki kulawa daga yau har ƙarshen rayuwata.
Inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ja mun bala'i yau, na shiga uku.
Alhaji. Lafiya Alhaji? Me ya faru?
Ba wani, ba komai.
Me?
Ba komai. Inna lillahi wa
inna ilaihi raji'un. Me ya faru? Eh?
Kudi ne ya mai kuɗi.
Kudi?
Ai.
Nawa?
Wurin miliyan.
Miliyan nawa? La ilaha
A ɗari kaɗan ne babu.
Inna Wa inna ilaihi raji'un.
Miliyan 70. Babu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Miliyan 70. Inna ilaihi raji'un.
Subhanallah.
Sai da na je na duba na hakan na je a account ɗina yana ƙara kar sai ne banza da shi saboda na san ba wani nake bi ba shi ba. Kuma bibi na. Galam galam da ya dinga shiga farar aka kwashe.
Hasbunallahu wa ni'mal.
Kwantar da hankali. Na rantse da Allah ba zai yi ba. Duk wanda bincika mun kuɗi ya sata mun kuɗi sai na bincike shi. Duk wanda ya sata mun kuɗi sai na bincike shi. Wallahi sai na gano shi. In Allah ni ne ba ni ne ba kawai ni ake da ni ake magana. Na rai. Ha. Akwai ruwa a wuta.
Bari in zo in nemo ma wannan tashin hankali yau da me muka yi da me ya kama a duniyar nan ta subhanahu wa ta'ala. Kai, wayyo Allah na, wayyo Allah na, na shiga uku. Hai, hai, yau ina za mu sa kanmu a gidan nan? Wani bala'i da masifa ya wuce wannan. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal.
Haba baby, ya za ka kashe wayarka bacin ka sa mahaifina a tashin hankali? Ai ban yi tsammanin har za ka kwashe kuɗi kamar haka ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Allah raba mu da aikin nadama, mu zillewa dukkan husuma. Alkhairi mu shuka wa kanmu, mu girbe shi ko ba mu raye.
Ringa, Allah kawo nerori. Allah kawo nerori. Kai, kai, kai.
Boss.
20 million ta sauka.
Allah.
Cash.
Ta fara sauka.
A
Ina gaya ka san me nake so da kai? Yanzu ka shiga ɗaki ka ɗauko mana bayro da takarda mu fara budget.
Ai sai dai littafi ba takarda ba.
Shege kai mugu. Kaga dama ina da ƙara'i. Kuliyo ban taɓa shiga ba. Megamax ban taɓa shiga ba. Ladidi Baturiya za ki ci mura ubanki. Akwai ƙara'i duk sai na warware su. Allah ci gada magada sagada magada pump jump shout da gada sagada Mr. Ni za ela daga da itsu ya monkey it banana say hi to nana pu pu pu.
Me Zainab ta nema a wurina da har da za ta buƙaci wani ƙato a kusa da ita?
Mubarak, shi fa wannan katin da kake maganarsa, 'yan sanda sun riga da sun tisa ƙeyarsa sun tafi da shi. Ita kuma Zainab in ka duba matarka ce tana cikin gida. Kuma fa ni wannan abun fa entirely fa ba na ganin laifinta. Yawwa, saboda da ka ba ta kulawa da ya kamata da lokaci, da duk wannan abun bai faru ba. Saboda haka kana ɗaya daga cikin waɗanda suka ba da gudunmawa sosai wajen faruwar wannan al'amari.
Gaskiya ne, amma da ba dan na ji da bakinta cewa tana buƙatar sa a kusa da ita ba, na rantse maka da Allah ba zan taɓa yadda cewa Zainab za ta kawo wani ƙato a cikin gidana ba bayan ni.
Mubarak, na ganka kuma na ga cikin zuciyarka, na ga sake-saken da kake yi. Bai wuci na ka saki Zainab ba. To wallahi shawarar da zan baka, kar ma ka fara.
Ya za ka ce kai in sake ta? Eh? Kenan in ci gaba da zama da ita kuma kullum zuciyata ba ta taɓa yadda cewa ba ta ƙara kawo wani a kusa da ita ba bayan ni a cikin gidan nan. To me amfanin zama da ita?
Laifin waye? A wai na ce laifin waye? Da kana ba ta kulawa da duk wani abin da ya kamata da lokacinka, da duk wannan bai faru ba.
Allah sani tsaya. Wace irin kulawa ce bana bata? Eh? Wani irin yalwa ta duniya ce ba ta samu ba Zainab a wurina? Babu abin da ba ta samu ba.
Ban tare numfashinka ba Mubarak. Amma wannan abin da ya faru in ka duba duk rashin bata lokaci da kulawa a matsayinta na matarka shi ya janyo wannan abun. Ko ba gaskiya ba? Kuma shawarar da zan baka ita ce ka je kawai ku sasanta. Ku zauna ku samu maslaha ma wannan abun. Saboda da wannan hali da kake yi fa, kowace mace ka auro ka kawo cikin gidanka
ina mai Na Allah sani tsaya. Kar ka mun mugun fata dan Allah. Kar ka mun wannan mummunan fatan dan girman Allah. Ba na so.
Kaman ya mugun fata, mugun fata ne maka? Ai gaskiya na gaya maka. Kaga gaskiyar maganar nan ita ce kamar yadda na gaya ma, gara ka je ka samu matarka ku nemi maslaha, ku zauna ku tattauna warware wannan al'amari, ku zauna lafiya. Ha kuma ma ni fa bana ganin laifinta fa. Ni bana ganin laifinta kwata-kwata. Ha ya kana mijinta a ce baka san yadda zaka bata kulawa ba, baka san yadda zaka samar mata da farin ciki ba, baka san yadda zaka mallakar mata da lokacinka ba, baka san yadda zaka tarere ta ba. Haba, kawai don ka ga okay shikenan, don kana da dukiya Allah ya baka wadata sai kake tunanin kaman ka samar mata da komai. To wallahi barin shaida maka, a wurin mata wannan al'amarin ba haka yake ba. Haba, aikin banza aikin wofi. Me amfanin dukiyan da muke tarawa idan ba za mu samar wa iyalanmu farin ciki ba? Kuma wallahi wallahi barin gaya maka, idan ka kuskura ka saki Zainab, to tamkar ka saki abotan da ke tsakanina da kai ne. Yawa, babu ni babu kai. Kaga Mubarak, mu gaya wa kanmu gaskiya. In za ka je ka samu wannan baiwar Allah, ku fahimci juna, ku samu maslaha a tsakaninku, ku samu da Allah ga hanya. Da Allah ka je, da Allah ka je ku fahimci juna da ita. Duk ba kai ka jawo zo ana ta baka shawara ba za ka ɗauka ba.
Samari 'yan TikTok ku fito, 'yan mata 'yan TikTok ku fito. In ba ka so ka ga muna postin sai ka ɗaga wayar ka siyar. Nishaɗi zalla, in koyaushe nishaɗi zalla. Farin ciki. Nishaɗi zalla, mu muke nishaɗi zalla. Farin ciki. Ba ruwanmu da bakin ciki. Alhamdulillah.
Al-Yusra.
Zo Al-Yusra.
Ga Islamic medicine uwa.
Ingantattun magani a yau mu ne kan gaba. Ku zo ga waraka, Al-Yusra tushen magani.
Ku zo Al-Yusra.
Ga Islamic medicine uwa.
Ingantattun magani a yau mu ne kan gaba. Ku zo ga waraka, Al-Yusra tushen magani.
Assalamu alaikum. Kamar yadda kuka sani al'ummar duniya, sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal, cibiyar da muke ba da ingantattun magunguna a bisa bincike cikin littattafan addinin Musulunci. Muna kuma research na kimiyya, sannan muna shiga dajijjika domin samo muku ingantattun magunguna a bisa koyarwa ta addinin Islam. Ina masu fama da matsaloli wanda ba san me yake damun su ba, har yanzu muna nan gurin taimakon al'umma inda muka ba su dama su zo mu musu gwaji kyauta da izinin Allah.
Duk sanda zan ganka cikin kazar-kazar, babu wata alamun kasala a jikinka.
To ai dole ka ganni cikin kazar-kazar kuma da kuzari na. Inda na kasance ko da yaushe ina amfani da magungunan Al-Yusra.
Masu fama da matsala ta kasala ko mutuwar jiki za a samu dacewa da izinin Allah.
To dole ne in mallaki wannan maganin.
Wannan shine HIV sachet, shine muke ba masu cuta mai karya garkuwar jiki. Har yanzu cibiyar Al-Yusra tana kan bakarta na wajen karɓar kaso 50 gurin karɓar maganin idan mutum ya rabu da wannan lalurar ya ci ko ragowar a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma da dama, kuma alhamdulillah mun samu nasarori, al'umma mun ga yadda kuke yaba maganinmu.
Juna biyu, shekara 10 ba haihuwa.
Wannan sachet ɗin shi muke ba masu matsala ta haifuwa, sannan yana magance matsala ta ƙwayoyin halitta a samu dacewa da izinin Allah.
Yanzu kin samu, tabbas maganin Alisura ya yi aiki.
Ina masu fama da matsala hepatitis type A ko type B ko type C, masu fama da ciwon koda ko cutar asma.
Kowa yana da ƙwazon da in aka tashi yin jarabawa zai iya cin jarabawa.
Duk wata cutar da ke damunka za ka iya garzayowa cibiyarmu ta Al-Yusra domin karɓar taimakon maganinta da izinin Allah.
Amma kai kana masturbation ko?
Wannan shine masturbation sachet. Duk wani side effect na masturbation yana wanke wannan matsalar da izinin Allah. Kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya ko yawan mantuwa.
Za ku iya garzayawa cibiyar Al-Yusra Islamic Hub don samun ingantattun magunguna na herbal da suka shafi cututtuka daban-daban, ingantattu, nagartattu domin lafiyanku.
Cibiyar Al-Yusra muna aika sakonnin magungunan mu a dukkanin inda mutum yake a faɗin duniya ya isa hannunsa cikin aminci. Za ku samu babban ofishinmu a cikin garin Kano, za ku same mu a cikin garin Kaduna, za ku same mu a Maiduguri, za ku same mu a Sokoto, haka za ku same mu a cikin garin Taraba. A cikin ƙasar Nijar kuma za ku same mu a cikin birnin Maradi da kuma Niamey. Haka zalika a ƙasar Libya za ku same mu a cikin birnin Trablus ko Misrata ko Sabaha. A ƙasar Saudi Arabia za ku same mu a cikin garin Makka. Mutanen Kamaru za ku same mu a cikin Garwa. Mutanen ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. Ƙasar Chadi za ku same mu a cikin birnin N'Djamena. Mutanen ƙasar Cote d'Ivoire da Algeria da Togo za ku iya tuntuɓar mu ta WhatsApp ta wannan lambar.
Solar generator,
Solar generator,
solar generator,
ga solar generator.
Solar generator,
Aiki yake da ƙarfi ne.
Solar generator,
Kuma lithium battery ne.
Solar generator,
Ga mai ƙarfin watt 500.
Solar generator,
Ga mai ƙarfin watt 300. Kuma ga mai watt 200.
Solar generator,
Mai buƙata ga nan ba.
Solar generator.
Sai mun bidiyo call za ka yi oda. Usman Sanda Palace.
Allah raba mu da aikin nadama, zillewa dukkan husuma. Alkhairi mu shuka wa kanmu, mu girbe shi ko ba mu raye. Yan TikTok.
Ina za ki je?
Gida zan tafi, domin na san ƙarshen zamana da kai ya zo. Ko da baka bani a rubuce ba, na san zaka furta min da bakinka.
Me kenan?
Saki mana. Domin na san ko da zaka sake ni, ba za ka min ɗaya ba, uku na cancanci kai. Domin na aikata laifin da na san ba za ka iya yafe min ba.
Ba wai zan baka haƙuri ba ne kar ka sake ni. Zan baka haƙuri ne domin na san ka ji zafin abin da na aikata maka. Domin ni mace ce da bana son damuwanka, bana son kuma ɓacin ranka. Abin da ka gani yau ba halina ba ne, domin ban taɓa aikata hakan ba. Domin hakan ya samo asali ne sakamakon rashin kulawanka da bana samu.
Na san ko da kina da laifi, amma laifi na yafi naki. Kuma yana so in tabbatar miki da cewa ba zan sake ki ba. Eh, ba zan sake ki ba. Saboda na fuskanci ni ne da baki gudunmawa akan duk abubuwan da suka faru. Kuma yanzu a shirye nake da mu gyara kuskuren mu da muka yi a baya. Daga ni haki.
Wallahi ban taɓa aikata hakan ba, kuma babu abin da ya shiga tsakanina da shi. Hasali ma ko hannuna bai taɓa taɓawa ba.
Na sani, domin duk na ji abubuwan da kuka faɗa. Hakan ne ma ya sa na samu nutsuwa a cikin zuciyata. Kuma na yi alƙawari zan baki kulawa fiye da yadda ya kamata. A ina kuka haɗu da shi? Don ku a cikin tsofaffin samarin ki ba san shi ba.
A TikTok muka haɗu. Har ya kai ga mun haɗu a zahiri.
A TikTok?
Amma ba wai na fara TikTok ba ne domin in haɗu da shi. Kawai dai na yi haka ne domin in samu farin ciki da kulawan da na rasa a wurinka.
Kawai daga haɗuwa da shi a TikTok sai ki ɗauko shi ki kawo shi cikin gidanki, kuma a cikin gidanki ma ɗakin mijinki. Eh? Sannan kar ki manta, aljannar ki tana ƙarƙashin ƙafan mijinki. Shi kuma babu abin da zai in ban da rusa duniyar taki da lahirarki. Wataƙila ma aikin shi kenan bibiyan matan aure. In ba haka ba, ta yaya za a yi ya san kina da aure ya biyo ki a cikin gidanki? Ko da yake zai yi bayani tunda yana hannun hukuma. Kuma menene zai faɗa? Ki tashi ki mai da kayan ki ciki. Zan je in kai Sani gida in dawo yanzu nan. Me yake so in kawo miki in zan dawo? Ai ban gane me yake nufi ba. Oh, ni wai? Hubi, ai ni naki ne. In Allah da zan dawo miki da kaina cikin lokaci insha Allah. Sai na dawo.
Alhaji, dan Allah, ina roƙon arziki. Ba zan ce ma ka cire komai daga ranka ba. Amma ina roƙonka da girman Allah ka sassauta tunanin nan, ka rage shi a zuciyarka. Kar ka je wani ciwo ya same ka, Alhaji.
Ba komai, ba komai, ba komai.
To Alhaji, mu ɗan zauna.
To.
Zauna.
Kin san na je na kai maganan nan wurin 'yan sanda. Don gaskiya magana ya gaya mu. Amma ca ya yi mun shiru da bakin mu kada mu ɓata masa aiki. Amma a area da ya nuna, in dai a gurin ne, in dai har gaskiya ne wurin, to abin a kusa yake wanda ya ɗauki kuɗin.
Ah, ya aka yi ka sani, Alhaji?
To, ATM ɗina da shi aka ɗauka. Sun bincika sun gani.
Allah Ubangiji ya sa a kama shi. Allah ya sa ya shiga hannu. Kai.
To sai ya ce a ja baki ne shiru kada in faɗa wa kowa. Shi yasa dai kuma ne shiru ɗin. Amma tabbas abin a kusa yake.
Allah ya bayyana shi. Dan Allah kai kuma ka rage abin. Ka sassauta a zuciyarka, Alhaji.
Sannu da zuwa, amma lafiya na ga ka shigo a haka?
Wallahi lafiya ba lafiya ba. DCO ne kira ni akan maganar jiya. Wai kin san yaran nan ba wai haɗuwa kuka yi da ra'ayin kanku ba, haɗa ku aka yi.
Ban fahimci me kake nufi ba.
Wata babbar ƙawarki ce, ko kuma in ce aminiyarki, ita ce ta ba da kwangila, ta ba da kuɗi don a shiga rayuwarki, a rusa aurenki, saboda ni'imar da Allah ya miki, da baiwar da Allah ya miki, da rufin asirin da Allah ya miki, a cewarta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuma da bakinta ta faɗa maka haka?
Ƙwarai kuwa, da bakinta ta faɗa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wani irin rayuwa ne haka?
Wallahi, kin ga, ki kwantar da hankalinki. Duk wannan abin ya daina damunki. Kina jina? Tun da yanzu mun gano inda matsalar take, to shikenan sai hankalin mai kwanta. Ina kuma kin ɓata rai, me ya faru?
Maganan da kai ya faranta min rai sosai. Amma kuma wancan maganan ne idan na tuna sai in ringa jin ɓacin rai.
Kin ga, dan Allah ki kwantar da hankalinki. Wannan abin ki ɗauka kawai ya riga ya wuce. Zo ki zauna mu magana. Kamar yadda na gaya miki, kwantar da hankalinki. Shi zama ke gana dawo yau ba zan iya zaman kasuwar ba. Ina sadaukar da wannan ranar a gare ki. Da yau, da gobe, da jibi, kai har ma gata babu inda zan je. Zaman ki zan yi duk yadda kika ga dama ki da ni. Idan ko korafin ki bana cin abinci ne, in kin ga dama ma ki kama ni ki mun dure, duk ba komai.
Za ka ga ɗure yau.
Duren za ki mun da gaske?
Wallahi sai na Kai.
A ina ki mun dure?
Algo.
Haba baby, tun jiya nake kiran wayarka a kashe. Me yasa zaka kashe wayarka?
Ai da ka bar wayarka a kunne, da na kira ka ka gudu.
Ke kinga, ni za ki wa ƙarairayin banza? Ki gama shunan a zo a kama ni, ki zo kina gaya min maganar banza.
Yanzu baby, ko wani ne ya ce za a haɗa baki da ni a kama ka, za ka yadda?
Ke kinga, ban taɓa jin soyayya a cikin zuciyata ba, daidai da ƙwayar zarra. Duk kalaman da nake gaya miki na soyayya babu gaskiya a cikinsu. Ban taɓa son ki daidai da ƙwayar zarra ba. Ya kamata ki sani ina da buri ne akan ki da nake so in cin masa, kuma na riga na cin masa, magana ta ƙare.
Ƙarya kake yi. Har in kana so in tabbatar da gaske kake, ka kalli ƙwayar ido na ka gaya mu.
Ba na son ki kuma ba na ƙaunar ki. Ban taɓa jin son ki a cikin zuciyata ba. In kuma da wani ƙarin bayani, ki tambayi Algon.
Dakata ki ji, na zo miki da wani abu ne muhimmi a rayuwarki. Ki tuna za ki iya samun fa wanda zai zame miki farin ciki a rayuwarki fa.
Kai! Lafiya? Mene maka?
Ina so ka sani ita ɗin tawa ce, ba zan taɓa barin wani kare ko doki ya kusance ta ba. Ka ji ko? Wane daga nan?
Allah ya isa dan bakin ciki.
Assalamu alaikum, sunana Darakto Mujahid M Soja, wanda yake ba da umarni a cikin wannan shiri na 'yan TikTok Sabon Salo. Domin jin yadda abubuwan za su ci gaba da wakana, musamman a kamfani na M Soja Concept da na kawo muku shirin Jikokin Mai Gari, yanzu kuma na zo muku da 'yan TikTok Sabon Salo, sannan zan dawo muku da shirin Jikokin Mai Gari zango na biyu. Idan kuna so ku ci gaba da jin wasu abubuwa, musamman bayanai ga yanayin fina-finan da za mu dinga saka, yaushe ne in mun je hutu ko za mu dawo, za ku iya following ɗina Instagram, ku rubuta Real Mujahid M Soja, a Facebook kuma Mujahid M Soja, a TikTok Real Mujahid M Soja, a YouTube kuma M Soja Concept. Ku danna subscribe da alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora shirye-shiryenmu. Na gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, sunana Isa Abubakar AA Fulani, shugaban cibiyar Darul Shafa. Mai ba da maganin gargajiya, maganin da muke sarrafa shi itatuwa da kuma ganyayyaki. Kowane irin nau'in jinya, insha Allah in ka tuntube mu zaka samu nasara da yardan Ubangiji, kuma zaka ce alhamdulillah.
Yauwa, kamar ɓangaren matsalan sanyi da kuma infection na mara na mata da na maza, da kuma ciwon diabetes, hawan jini, ulcer da ma ciwon ido, kowanne muna iya ba da shi da yardan Allah, kuma ana samun waraka.
Magani sai dai ya zama sanadi, amma magani baya taɓa ɗauke wa mutum matsala sai dai Allah subhanahu wataala. Amma Allah yake cewa ku je ku nemi magani a gurin waɗanda suka sani. Ido ko da baka gani, kullum muna faɗa, akwai wanda zai ce yayi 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 ya gaji, ba a gajiya da neman taimako. Ɓangaren ido gadon gidanmu ne, duk mutumin da ya san Abubakar Gani Wari M Guru ba ɓoye ba ne a faɗin Najeriya.
Da ma matsalan jinnu da kuma rashin haihuwa da kuma jinnin da yake hana aure ko kuma rashin haihuwa, Duka muna ba da magungunan su da yardan Allah, kuma ana samun dacewa.
A wannan cibiyar sannan tana ba da magunguna, ba sai ta faɗi cututtukan ba, akwai abun da ba za mu iya faɗansa ba saboda yanayin lokaci. Amma na karkace za ka zauna da cuta ka ce wai ba za ka nemi magani ba, Allah ne ya ɗora ma. Kowa ya san komai yake faruwa a duniya nan Allah ne yake kawo shi, kuma Allah ne shine musabbabi. Ina cikin garin Cameroon nan Ngaoundéré, ina kuma cikin garin Cameroon Marwa, ina kuma cikin garin Cameroon nan Garwa. Ni da kaina za a sami ni a cikin garin Garwa nan Luman Bororo a gidan Bagarwa. To Allah mun yi to in gari wanta wayan ha Luman Bororo gidan Bagarwa bai bauɗe Allah. Duk wanda yake so ya same ni kai tsaye, wannan lambobin da kuke gani, dukkan lambobin nan da na Najeriya da na Cameroon duka, in kuka yi magana ta WhatsApp za ku same ni. Amma in ka kira na Najeriya ba ni za ka samu ba, amma na Cameroon in ka kira ni za ka samu. To amma a sauƙaƙe in kana so ka same ni, ka min bayani kawai ta WhatsApp, kana magana ni kuma zan baka ansa. Kowane lokaci ka yi magana, muddin muna da lokaci za mu baka ansa insha Allah.
Sannan muna tura saƙonninmu a ko'ina a duk faɗin ƙasa a duk inda kuke.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum. Ah, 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 welcome my brother. How is school?
Fine. Amma na yi mamaki, ya aka yi yanzu kina jin turanci haka, ke da na san makarantar nan ba san zuwa kike ba.
Kar ka damu, zamani ya canza, komai ya sauya. Da wayan hannu za ka iya komai.
Allah, kamar yaya? Ban gane ba.
AI Innovation Online School shine.
AI Innovation Online School. To iya turanci kaɗai suke koyarwa?
A'a, suna koyar da Turanci, France da kuma Arabic.
Kuma ta online?
Ƙwarai kuwa, ta online idan ka shiga rajista kawai za ka yi, sai kuma kuɗin wata da za ka dinga biya a kowane wata 4,000.
To yanzu ina so in same su, ta ina zan same su?
Kar ka damu, ta lambar wayar su kawai za ka same su. Kuma suna da littattafai nasu da za su kai maka a ko'ina akan farashi mai sauƙi, ₦1,500.
1,500?
Ƙwarai kuwa.
Lallai AI Innovation Online. Wannan tsarin daidai yake da aljihun kowa.
Wannan tsarin daidai yake da aljihun kowa.
Barka da zuwa AI Innovation Online School.
Barkanmu da zuwa AI Innovation Online School.
Ga batiri tebula mun kawo, ga batiri tebula. Ga batiri tebula mun kawo, ga batiri tebula mun kawo, ga batiri tebula mun kawo, ga batiri tebula. Ga ƙarfi da inganci, ga juriya wajen aiki. Daure ka sai wannan, ka kore duk matsala. Ga batiri tebula mun kawo, ga batiri tebula. Kwai ƙarfi, ga batiri tebula. Ga inganci, ga batiri tebula. Idan batun kaɗan ga firiza ne, ga wanda zai ɗauka. Ga batiri tebula. Mai buƙatar maganan ba sai mun bidiyo call sannan ka tura oda. Usman Sanda Palace.
Samari 'yan TikTok ku fito, 'yan mata 'yan TikTok ku fito. In ba ka so ka ga muna posting sai ka ɗaga wayar ka siyar.
Samari 'yan TikTok ku fito, 'yan mata 'yan TikTok ku fito. In ba ka so ka ga muna posting sai ka ɗaga wayar ka siyar.
Nishaɗi zalla, in koyaushe nishaɗi zalla. Farin ciki. Nishaɗi zalla, mu muke nishaɗi zalla. Farin ciki. Ba ruwanmu da bakin ciki. Alhamdulillah. In ka ci kai, ka ci kai, in ka ci kai ka huta malam. In ka ci kai, ka ci kai, in ka ci kai sai ka samu followers. In ka ci kai, ka ci kai, in ka ci kai sai ka samu more likers. In ka ci kai, ka ci kai, in ka ci kai ka huta malam.